Ba mi bel géttam ci Sénégal booba bis ñëpp yem nañu ci Sidi Barham. Xanaa xamuñu ne Yàlla ko tànn Sidi Barham, def ko muy bàyyi ruuxu yi fii ci àddina. Sidi Barham, Sidi Barham Ñas, Sidi Barham, Sidi Barham, gëm leen ne kii ay mbiram du.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Yau Juma'a 4 ga watan Zulqida, hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shekara 1446, wanda ya daidai da 2 ga watan Mai miladiya 2025. Za mu ci gaba da sauraron karatu a wannan zawiya, zawiyar mu ta nan Kabala Road, zawiyar Sheikh Ibrahim Mansur Imam da ke nan Kabala Road, Tudun Wada, Kaduna. Za mu miƙa abin magana wajen Alhaji Aminu Muhammad domin ya buɗe mana mazaunin da addu'a.
فاتحة مع صلاة الفاتح. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Alhamdulillah rabbil alamin. Wannan
Yan wa idan ba a manta ba, a rana ita yau Shehu ya yi mana karatu a cikin abubuwan da suke ƙe ƙasar da zuciya, wanda insha Allah kuma yau Shehu zai ci gaba da yi mana karatu a cikin wato kishiyoyinsu, ma'ana ci gaba da karatun satin da ya wuce, wato abubuwan da kuma aikata su zai tausasa zuciyar bawa. Akramakullahu, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تبارك وتعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ هدري لنا بهذا المهدر والتعاطه بنظرة تأتي لنا بالزفر. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته.
زادكم الله مغفرة وفيدة ورحمة وتوفيقا وسترا ورعاية.
آمين.
نعم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai.
Wa sallallahu ala nabi.
Tsiran Allah da aminci su tabbata bisa annabi wanda yake mai girma, sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Fa hazihi al-umur.
Idan ba a manta ba, wancan sati Maulana Sheikh Ahmad Tijani
radiyallahu ta'ala anhu,
sahibil qurbi wat tadani sakana Allah min faidi madadihi bi azamil awani, yana gaya mana irin abubuwa da in muna aikata su zuciyarmu za ta bushe, za mu zama ba kafirai ba amma ƙannan kafirai. Ƙasawatul kalbi bayan kafirci babu wani abu sama da shi. An gane ko? Sai kuma ya gaya mana waɗansu abubuwa, ce in mun yi, in ba mu zama muminai ba, za mu zama ƙannan muminai. An gane ko? To shine za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Na'am.
Fa hazihi al-umuru.
Maulana Allah ya ƙara mar yadda ya ce kaga waɗannan al'amura da muka zano maka guda 27, wato zikirul mauti ɗaya, at-tauba, taksirul amali, muraqabatullahi, nafayul gababi, nafayul hikidi, an-nasiha, az-zuhdu fi dunya, al-firaru ila Allah min jami'i wujuhir riyasa, wa tarku ma la ya'ani goma, wa dawamu samti, wa kasratul huzni, wal bu'du anil mizahi, wal bu'du anil gibati, wa tarkul farah bil huzuzil ajila, Wa tarkul huzni min faqadiha wal intibahu wal yaqazatu min sinatil gaflati. Nawa? 17. Wattafakkur fi ahwali yawmil qiyamati min na'imin wa jahimin. 18. Wal uzlatu an mukhaladati dalihina. Na'am. Wa adamul isga'i li hadisihim. Nan 11 kenan, 11. Na 20 ko? Shine al uzlatu an mukhaladatu dalihina. 20 daidai. Yawwa. Da kuma kasa kunne da jin maganganunsu ko? Wasu hubatu salihina allazina yu'inuna ala tariqil akhirati wa yahudduna alaiha. Nawa? Wa akalul halali wa mulazamatul ju'i wal adashi min ghairi ifradin wala tafridin. Nawa? 20 da. Wa tarku hadisil qalbi fi kulli shay'in illa min zikrillah. Na'am. Wa adawatun nafsi wa tarku sa'i fi huzuziha wa adamul intisari laha wal intisafu minha. Nawa kenan? To 27. Ya cika cif cif. To waɗannan su ne al'amura, ya ce da fahazil umuru, kaga waɗannan al'amura guda 27 waɗanda muka gaya maka?
Hiya sababu fi linil qalbi.
Su ne dalilan da suke sa zuciyar mutum ta yi taushi. Kaji kana tausayin mahaifiyanka, kaji kana tausayin babanka, kaji kana tausayin matarka, kaji kana tausayin 'ya'yanka, kaji kana tausayin makwabcinka, kaji kana tausayin dukkan musulmi, kaji kana tausayin dukkan halittan Allah baki ɗaya, kaji kana so kai sallah, kaji kana so kai azumi, kaji kana so kai zikiri, kaji kana so ka dinga yi wa annabi salati. Ko mutum ya ɓata maka rai, kaji ka kasa kwana da shi a zuciya. Waɗannan 27 su ne hanya. In kana so zuciyarka ta yi taushi, duk ƙiyayyar da mutum zai maka, wanda ya zo kusa da kai ya ɗauka ma baka taɓa sanin mutumin ba, dan ba za ka yi maganarsa ba, baka sa shi a rai ba, balle ka ambace shi. To waɗannan ɗabi'u guda 27 su ne sababi da suke sa zuciya ta yi taushi. Amma 'yan uwa, ku sani cewa taushin zuciya arziki ne, arziki kuma Allah ne ke ba da shi. Babu wani dabara da zai sa zuciyarka ta yi taushi. Wallahi za ka ga wani muƙaddami ne, amma zuciyar almajirin shi ta fi tashi taushi. Wani baba ne, amma zuciyar ɗan shi ta fi tashi taushi. Wani mai kuɗi ne, mawadaci ne, amma zuciyar mai zuwa maula ta fi tashi taushi. Wani sarki ne, zuciyar bawan shi ta fi tashi taushi. Saboda haka a gane cewa ita taushin zuciya arziki ne. An gane ko? Inna Allah ta'ala iza ahabba abdan razaqahu bilinil qalbi. In Allah ya so bawa, sai ya arzuta shi samun taushin zuciya. Sai ga mutum zuciyar shi mai taushi, bai iya yin mugunta, bai iya yin sharri. Wa annabi Isa alayhi salam, Yahuda suna sa yara suna bin shi, suna zagin shi, suna jifan shi, su zage shi, su zagi mahaifiyan shi. Yana tafiya, almajiransa suna jin haushi, in za su rama ce ka kurama, ka kurama, Allah ya yafe musu, Allah ya ba su aljanna, Allah ya yafe musu. Allah. Sai aka ce wai ruhun lahi baka jin abin da suke yi ne? Sai ce ina ji ma. To ya ba karama ba kuma kake musu fatan samun alkhairi? Sai ce ba abin da ke zuciyata sai alkhairi. Saboda haka in ne niyyar irama ba abin da zai fito sai alheri. Saboda haka su kuma zuciyarsu sharri ne a ciki. To kaga a nan za ka gane cewa idan zuciyarka ta yi taushi, to duk abin da zai fito daga ciki alheri ne insha Allah. An gane ko? To shine ma'anan fahazil umuru hiya sababu fi linil qalbi. Waɗannan al'amura da aka ambata su ne sababi da suke janyo zuciya ta yi taushi.
Wa'alam.
Wa alam, ka sani ya kai dan uwana musulmi.
Rahimakallah.
Kaga anan Shehu Tijani, Allah ya kara mar yadda, ba wai yana magana da yan dariƙa bane kawai. A gane wannan, yana magana ne da dukkan yan uwansa musulmi. Aha. Ya ce wa alam, ka sani ya kai dan uwana musulmi.
Rahimakallahu.
Allah ta'ala iji kanka da rahama.
Amin.
Ba dan ka mutu ba.
Amin.
Da ranka Allah ya ji kanka.
Anna man yuridu alhidayata
Cewa dukkan mutumin da yake neman shiriya Wato hidaya, tauhiki, dacewa Ilallahi, zuwa ga Allah.
ila Allah. Wa ila
Ƙaulan wa fi'ilan wa halan, shine dacewa din. Mutum ya zamanto ya samu shiriya, maganganunsa sun gyaru, ayyukansa sun gyaru, halayensa sun gyaru, dukkan maganganunsa da dukkan ayyukansa da dukkan halayensa suna tura shi zuwa ga Allah, wanda yake son haka.
Wa ila tariqihi.
Kuma wato yana so ya zamanto yana neman shiriya zuwa ga hanyar Allah tabaraka wa ta'ala, islaman wa imanan wa ihsanan. Yana son shiriya zuwa ga hanyar musulunci, shiriya zuwa ga hanyar imani, shiriya zuwa ga hanyar ihsani.
Fahiya fi khamsati ashiya'a.
To Maulana ya ce, dan uwana musulmi, kasa kunne ka ji, in dai kana son shiriya zuwa ga Allah tabaraka wa ta'ala, to ka sani wannan shiriya tana cikin waɗansu abubuwa ne guda biyar wanda zan gaya maka su yanzu.
Na'am. Awwaluha.
Na farkonta.
Al-imanu billahi ta'ala.
Shine ka yi imani da Allah maɗaukakin sarki.
Al-kamilu.
Imani wanda ke cikakke. Dalili ko shine, Allah maɗaukakin sarki ya faɗa a cikin Suratul Hajji aya ta 54, ya ce wa inna Allaha
Qala ta'ala. Wa inna Allaha
wa inna Allaha lahadi allazina amanu ila siratin mustaqim. A karanta mu.
بسم الله الرحمن الرحيم. وليعلم الذين أوتوا العلم أنه الحق من ربك فيؤمنوا به فتخبت له قلوبهم وإن الله لهادي الذين آمنوا إلى صراط مستقيم.
Na'am.
صدق الله العظيم.
Sadaqallahu alazim. Wa inna Allaha kuma ka sani ya kai dan uwana musulmi cewa Allah
Wa inna Allaha lahadi allazina amanu
hakika wallahi mai shiryarwa ne, wato mai shiryar da waɗanda suka yi imani ne zuwa ga hanya Miƙaƙƙiya madaidaiciya.
ila siratin mustaqim.
Mai shiryarwa ne zuwa ga wanda suka yi imani da Allah, zai shiryar da su hanya miƙaƙƙiya madaidaiciya.
Wa qala.
Kuma sannan ya faɗa a cikin Suratul Tagabun
Wa man yu'min billahi yahdi qalbahu.
aya ta 11 ya ce me?
بسم الله الرحمن الرحيم. ما أصاب من مصيبة إلا بإذن الله.
Allahu akbar.
ومن يؤمن بالله يهد قلبه والله بكل شيء عليم. صدق الله العظيم.
Sadaqallahu alazim. To ka gani a nan yana da kyau dukkan mu mu lura. Duk abin da ya same ka na daga musiba, ko a jikinka ko a dukiyanka ko cikin iyalanka, to ka sani daga Allah ne. Ko da ka istihara ka ga wani abu, ko kana da wani malami a gefe ya gaya maka wani abu, to ana so imani ya aiki. Lallai haka ne, wancan din ne, amma da Allah bai nufa ba abin zai faru. Saboda ka ashe haka Allah yake so abin ya faru kenan, shi yasa ya ba da iko abin ya faru. Dan haka a kawar da wancan mutumin, a duba Allah kawai. To yanzu sai a warke. In ana cikin bala'i sai a fita. Duk mutumin da ya gane Allah a cikin lamari, to komin girman lamarin yanzu yanzu nan zai samu mafita a ciki. Amma wanda bai gane Allah ba shikenan sai ya dawoma a cikin wahala. Shine ya ce me? Wa man yumin billahi.
Wa man yu'min billahi
Wanda duk yayi imani da Allah, To kuwa Allah ta'ala zai shiryar da zuciyarsa.
yahdi qalbahu.
‘Yan uwa, idan Allah ya shiryar da zuciyarka, idanuwanka sun shiryu. In Allah ya shiryar da zuciyarka, kunnuwanka sun shiryu. In Allah ya shiryar da zuciyarka, harshenka ya shiryu. In Allah ya shiryar da zuciyarka, hannayenka biyu sun shiryu. In Allah ya shiryar da zuciyarka, farjinka ya shiryu. In Allah ya shiryar da zuciyarka, ƙafafuwan nan naka guda biyu sun shiryu. Saboda ka ala wa inna fil jasadi mudghatan idza salahat salahal jasad kulluhu wa idza fasadat fasadal jasad kulluhu ala wa hiyal qalbu. To idan Allah ya shiryar da zuciyar bawa ba shikenan ba, gabobi duk sun shiryu kenan. Allah ka shiryar da zuciyar.
Amin. Thaniha.
To Shehu Tijani ya ce wannan shine abu na farko. Saniha, na biyunta shine
Al'inabatu ila Allah azza wa jalla.
Komawa zuwa ga Allah mai girma da ɗaukaka.
Bil iqbali alaihi.
Ta hanyar fuskantuwa a gare shi kalban wa ƙalaban.
Dawaman.
Dawama a koda yaushe, hissan wa ma'anan.
Wal itiradu.
Da kuma kawar da kai.
An kulle ma siwa.
Daga barin duk abin da ba shi ba, zahiran wa batinan.
Qala Allah ta'ala.
Allah madaukakin sarki ya faɗa a cikin suratu Shura aya ta 13.
Wa yahdi ilaihi man yunib.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. شرع لكم من الدين ما وصى به نوحا والذي أوحينا إليك وما وصينا به إبراهيم وموسى وعيسى أن أقيموا الدين ولا تتفرقوا فيه.
Allahu akbar.
كبر على المشركين ما تدعوهم إليه. الله يجتبي إليه من يشاء ويهدي إليه من ينيب. صدق الله العظيم.
Sadaqallahu lazim. To kun ji, Allah shine ke zaɓen wanda ya so. Ba wani wayo, ba ilimi, ba shekaru, ba arziki, ba gida, ba maganan ni Bahaushe ne, ko ni Bayarabe ne, ko ni Banufe ne, ko kuma ni Balarabe ne, ko kuma ni Bature ne. Ba abin da ya damu Allah da yaranka, ba abin da ya damu Allah da kabilarku. A'a, shi yana zaɓen wanda ya so kawai. Wanda Allah ya so shi yake zaɓa. Iliminka ba zai sa Allah ya zaɓe ka ba, dukiyarka ba za ta sa Allah ya zaɓe ka ba, girman gidanku ba zai sa Allah ya zaɓe ka ba. A'a, shi abin da yake so yake yi, kuma shi ba a sa shi, ba mai ce da shi dan me. Abin da yake so shi yake. Shi yasa za ka yi mamaki da annabi ya zo alaihi salatu wasallam, ya kamata 'yan gidansu duka su zo, sai ga su Bilalu, sa amma wasu mutane kaskantattu, ga talauci, ga kaskanci, ga rashin gata, ga su Abu Lahab, 'ya'yan manya, shiru. Wai dan ka san abin da Allah yake so shi yake yi. Saboda ka in Allah ya zaɓe ka, ka gode kawai, amma kar ka ce wai kai wani wayanka ne ko ka zagi wani, ko ba wani mutumin da zaka gan shi a cikin wani abu wai ka zage shi, ba shi ya saka kanshi ba. Ka tsaya ka gode wa Allah akan baiwar da Allah ya maka kawai. Allah ka zaɓe mu.
آمين.
Allah ka zaɓe mu.
Amin.
Sannan waya hadi.
Wa yahdi ilaihi man yunib.
Kuma shi Allah yana shiryar da wanda ya komar da lamarinsa ne zuwa gare shi. In kana so Allah ya shiryar da kai, to ka mai da lamarinka ga Allah, shikenan sai Allah ya shiryar da kai. Amma ka bar lamarinka a wurin wasu kuma kana neman Allah ya shiryar da kai, sai Allah ce je ka wurin su su shiryar da kai. Amma in ka mai da lamarinka ga Allah, sai shi Allah ya shiryar da kai. Allah ka sa mu mai da lamarin mu gare.
Amin.
Na'am.
Salisuha.
Na ukunta.
Mujahadatun nafsi.
Shine yaƙar zuciya. Wannan zuciyar yaƙarta ya fi komai wuya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ba jarumi ba ne wanda yake kokowa ya daga ƙato ya duka da ƙasa, ba jarumi ba ne. A jarumi shine wanda in zuciyarsa ta sa shi ya saba wa Allah sai ka da ita, ya ke saba wa Allah din. Wannan shine jarumi. Allah ka sa mu fi ƙarfin zuciyarmu.
Ala ta'ati Allah azza wa jalla.
Saboda haka na uku shine yaƙar zuciya a bisa biyayyar Allah mai girma da ɗaukaka.
Bijtinabi nawahihi.
Kamar an tambayi Shehu Tijjani aka ce ya za mu yaƙi zuciyarmu a cikin bin Allah, sai ce ta hanyar gujewa hane-hanensa. Da abin da Allah ya hana mu mu bari, kar mu yi. In kuma mun yi mutu ba.
Wa tarayyudin nafsi an awsafiha.
Da kuma yin horo irin na zuciya. An gane ko?
Na'am.
Shine training. Ba ana yin training ba?
Na'am.
Ana training doki, ana training kare, ana training mage, ko? A koya musu abin da ba su iya ba, wanda ba al'adarsu ba ne kuma su iya. To kai ma kai training ɗin zuciyarka, ka koya mata abin da bata iya ba. Zuciya bata iya alheri ba, koya mata. Zuciya bata iya ladabi ba, koya mata. Zuciya bata iya faɗin gaskiya ba, koya mata. Zuciya bata iya ƙiyamun laili ba, koya mata.
Zuciya bata saba ai salati ga annabi 1000 ba, sai ta ce kai wallahi yayi yawa, ba 10 ake yi ba. Sai ka amma in fira ne za a yi awa 3 ana yi bata gaji ba, amma salatin annabi ba za ta yi minti 30 ba. To koya mata. Shine Shehu Tijjani ke gaya mana, a dinga training zuciya. Misali yanzu ba kun ji wannan karatun ba?
Na'am.
Sai ku ce to na lura zuciyata tana da kiwiya, ba ta son azumi. Litinin ɗin nan insha Allah zan fara azumi. Shekara guda duk Litinin sai na yi azumi. Sai kai tai zaka ji ba ta so, tana jin haushi. Wata rana ma sai ka ga ka sha ruwa, ita ta sa ka sha. Sai ka ce to na manta ne amma ba zan ci abinci ba, na sha ruwa amma zan ci gaba da azumin, a je a haka. To haka ake kai ta yin ƙoƙari. In ka ga wanda bai dace ka girmama shi ba dan yana kinka, sai ka girmama shi. Zuciya ba ta so. Wanda kake ganin kamar kafi shi, sai ka ba shi wuri ya zauna. Sai ta ji haushi, wannan din ma shi ma har da shi ma a cikin wanda zaka girmama, ka ce eh har da shi. Kai da ita kai kuke magana, sai dai mutane su riƙa ji kana maganganu kai kadai, amma ba a san da ita kake ba. Ko kuma wani lokaci ka fito ta ce yanzu wannan rigar zaka ce to sai me, wallahi da ka za a haɗu da suwana suwana suwane, sai ka je ka cire, sai ka sa wadda bata kai wannan ba, kuma sai ka fita. Sai ta ce haushi. To da haka da haka sai ta mutu. In ta mutu ka huta. To shine watar bidin nafsi ko?
Na'am. Na'am.
Wato riyadar zuciya.
An awsafiha.
E, ka raba ta da irin sifofinta, ɗabi'unta ɗin nan munana, ƙazamai, abin zargi.
Hatta tujiba ila al-awsaf al-hamidati.
Har dai ta amsa kiran Allah. A wata riwaya hatta tukhbita. Eh? Har dai ta sunkuya, ta khada'a wa taksha'a wa tatma'inna.
Na'am.
Eh?
Na'am.
Ila al-awsafil hamida, zuwa kyawawan sifofi waɗanda suke ababen yabo. An gane?
Na'am.
Zuciya da kake gani in ba ka lura da ita ba za ta kai ka tabaro. Innan nafsa la'ammaratun bisu'i. Sai ka yi ƙoƙari in gyara ta. Na'am.
Na'am. Wa iqamatiha lillahi azza wa jalla.
Da kuma tsayar da ita a gaban Allah mai girma da ɗaukaka. Ita zuciya ba ta son zuwa gaban Allah, ba ta so. Ba ta son zuwa gaban Allah.
Ala ma yuridu.
Wani lokaci fa dan adam dan bai lura ne, zuciya sai ta yi ma rawani ta ce kai ma Allah ne. Wallahi mala, inda za ka tsaya kana zikiri da kyau za ka ringa gane ta. Sai ta ce wai shin Allah ba an ce alhayyu ba ne? Eh, alhayyu ne. Kai ma ba hayyu ba ne? Kai ma hayyu ne. Allah ba an ce almuridu ba ne mai nufi? Kai ma ai kana da nufi. Allah ba alƙadir ba ne mai iko? Kai ma ba gashi kana da iko ba? Allah ba as-sami'u ba ne yana ji, yanzu ba gashi muna kana ji ba? Allah ba albasiru ba ne mai gani? Kai ma mai gani ne. Allah mutakallimu ne, kai ma mai magana ne. Sai kawai kaji mutum ya fara haka ne fa, haka ne fa, shikenan ta gama da kai. In ka ji magana sai ka ce ba iri ɗaya ba ne, nashi nashi ne, ni kuma aro aka bani, kuma nashi dawwamammu ne, ni ko za a karɓi nawa wata rana. To haka ake yi a gama da ita yanzu yanzu.
Na'am. Wa iqamatiha lillahi azza wa jalla.
Da kuma tsayar da ita a gaban Allah mai girma da ɗaukaka.
Ala ma yuridu.
A bisa yadda yake nufi da ita.
Qala Allahu azza wa jalla.
Allah mai girma da ɗaukaka ya faɗa a cikin suratul Ankabut.
Wallazina jahadu fina
aya ta 29, aya ta 69, wallazina jahadu fina.
Bismillahir rahmanir rahim. Wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa inna Allaha lama'al muhsinin. Sadaqallahu alazim.
Allahumma ja'alna minhum. Na'am.
Wallazina jahadu fina.
Kuma lallai cewa haƙiƙa waɗanda suka yi ƙoƙarin gyaran zuciyarsu a cikin neman yardanmu,
lanahdiyannahum, subulana,
wallahi za mu shiryar da su tafarkinmu miƙaƙƙe madaidaici. Ka gani ko wanda duk yayi ƙoƙarin gyara zuciya sai Allah ya shiryar da shi. Amma an ka bar zuciyarka ta dinga abin da ta ga dama, shikenan sai shaidan ya batar da kai. Allah ya kiyaye mu.
Amin.
To na uku kenan.
Rabi'uha.
Na hudunta shine
ittiba'uhu sallallahu alaihi wa sallama.
Wai ana tare kuwa?
Na'am.
Akan me ya ɗauko magana? Akan me Shehu Tijjani ya ɗauko magana?
Umur.
Ya ce wanda yake son me?
Na wanda yake son shiryuwa zuwa ga Allah shine ke gaya maka ya abubuwan da za ka yi. Ya ce guda biyar ne. Duk wanda yake so ya shiryu zuwa ga Allah ko baya ɗariƙa, dama da musulmi ke magana, ba wai da almajiran shi kawai ba. So in dai kai musulmi ne kana so ka shiryu zuwa ga Allah, to ka lura da magana ta dace ko bata dace ba. Kana ga duk inda ya aje magana sai ya kawo aya. An gane ko? To shikenan, yanzu ga na huɗu zai gaya mana.
Ittiba'uhu sallallahu alaihi wa sallama.
Shehu Tijjani ce bai yiwuwa ka shiryu zuwa ga Allah ba ta hanyar manzan Allah ba sallallahu alaihi wasallam. So da haka na huɗu shine biyayya a gare shi sallallahu alaihi wasallama.
Fi kulli qawlin.
A cikin dukkan maganarsa.
Wa amalin.
Da kuma aikinsa.
Wa harakatin.
Da motsinsa.
Wa sukuni.
Da kuma natsuwarsa.
Qala Allah ta'ala.
Allah madaukakin sarki ya faɗa a cikin suratul A'raf.
Wattabi'uhu la'allakum tahtadun.
Na'am, ya ce.
Bismillahir rahmanir rahim. Qul ya ayyuhan nasu inni rasulullahi ilaykum jami'an alladhi lahu mulku as-samawati wal ard la ilaha illa hu yuhyi wa yumiit فآمنوا بالله ورسوله النبي الأمي الذي يؤمن بالله وكلماته واتبعوه لعلكم تهتدون. صدق الله العظيم.
صدق الله العظيم. Na'am.
Wattabi'uhu.
Shehu Tijjani Allah ya kara mar yadda ya ce kun gani na gaya muku wanda zai samu shirya wurin Allah to sharadi ya bi manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, domin Allah tabaraka wa ta'ala ya ce wattabi'uhu, ku bi manzan Allah la'allakum tahtadun, domin ku samu a shiryar da ku, a shiryatar da ku.
Khamisuha.
Na biyar ɗinta shine
al-i'tisamu billahi azza wa jalla.
Yin riko da Allah mai girma da ɗaukaka.
Qala ta'ala.
Madaukakin sarki ya faɗa a cikin suratu Ali Imran.
Wa man ya'tasim billahi siratin mustaqim.
Wa man ya'tasim billahi
Bismillahir rahmanir rahim. Wa kayfa takfuruna wa antum tutla alaykum آيات الله وفيكم رسوله ومن يعتصم بالله فقد هدي إلى صراط مستقيم. صدق الله العظيم.
Allahu akbar. To ka gani ko? Yace duk mutumin da yake neman shirya to ya ƙoƙari ya riko da Allah. Wanda duk ya riko da Allah, gashi nan Allah ya faɗa cikin suratu Ali Imran ya ce me?
Wa man ya'tasim billahi.
Wanda duk ya riko da Allah To hakika an shiryar da shi, ba za a shiryar da shi ba, an shiryar da shi zuwa tafarki miƙaƙƙe madaidaici.
faqad hudiya. ila siratin mustaqim, Wa alam.
Dan uwana musulmi ka sani
anna taqwallahi azza wa jalla.
Ya cika ko?
Na'am.
Guda biyar.
Na'am.
To sai ai ƙoƙari a haddace su. In san samu ne a dinga bin su, a dinga bin su har a same su, su zama guda biyar ɗin nan cip cip an same su. To ya shiga wata magana. Ya ce kuma ka sani ya kai dan uwana musulmi.
Anna taqwallahi azza
cewa tsoron Allah mai girma da ɗaukaka
fiha khamsatu umurin.
A cikinta akwai abubuwa ɗaiɗai har guda biyar.
Na'am.
Na farko shine
yusrun fi kulli sa'abin.
Samun sauƙi a cikin kowane irin wahala da tsanani, wato tsoron Allah. Shehu Tijjani ya ce a cikin tsoron Allah akwai samun sauƙi a cikin kowane irin tsanani da kake ciki. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra. Na biyu,
wa makhrajun min kulli dhiqin.
Da kuma samun mafita daga kowane irin kunci. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makharaja.
Wa ma'unatullahi azza wa jalla.
Na uku, da kuma samun taimako daga Allah
bil i'anati fi kulli matlabin.
Ta hanyar ba da agaji a cikin dukkan abin nema.
Na'am.
Wato a nan wa ma'unatin ɗin nan ma'iyya ya kamata ya zama. Samun ma'iyya tare da Allah, bawa ya samu ma'iyyar Allah, ya zama duk inda kake Allah yana tare da kai. Dama Allah yana tare da kowa, amma Allah ya zamanto yana tare da kai sai in ka san yana tare da kai, ka kiyaye dokar shi. To shine ka ji tsoron shi. To shine Shehu Tijjani ya ce wanda ya samu wannan, to Allah tabaraka wa ta'ala zai zamanto yana tare da shi. Na huɗu,
والفرقان.
Da kuma samun mai rabewa tsakanin ƙarya da gaskiya.
وهو نور في القلب.
Furqanun ɗin nan shine wato haske da Allah yake sakawa a cikin zuciyar duk wani mai tsoron Allah, shi ake kira furqan.
يفرق به بين الحق والباطل.
Wanda bawa zai riƙa rarrabewa da shi tsakanin ƙarya da gaskiya. Na biyar,
والعلم بما لا يعلم.
Duk mutumin da ya ji tsoron Allah, a cikin tsoron Allah, Allah tabaraka wa ta'ala wato zai sanar da shi ilimin da bai san shi ba. An gane ko? Abu na biyar daga cikin al'amuran da tsoron Allah yake bayarwa shine mutum zai san abin da bai taɓa saninsa ba. Allah zai sanar da shi. Wattaqullaha wa yu'allimukumullah. To sai Shehu Tijjani sai kawo ayoyin a jere, yace qala Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki ya faɗa a cikin suratul Talaq.
ومن يتق الله يجعل له مخرجا.
بسم الله الرحمن الرحيم. فإذا بلغن أجلهن فأمسكوهن بمعروف أو فارقوهن بمعروف وأشهدوا ذوي عدل منكم وأقيموا الشهادة لله.
Masha Allah.
ذلكم يوعظ به من كان يؤمن بالله واليوم الآخر ومن يتق الله يجعل له مخرجا. صدق الله العظيم.
Sadaqallahu alazim.
ومن يتق الله
Duk wanda ya ji tsoron Allah,
يجعل له مخرجا.
Allah zai sanya mafita a cikin lamarinsa.
وقال تعالى
Sannan Allah madaukakin sarki ya faɗa a cikin suratul Nahali.
إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون.
بسم الله الرحمن الرحيم. واصبر وما صبرك إلا بالله
Sallallahu alaihi wasallam.
ولا تحزن عليهم ولا تك في ضيق مما يمكرون. إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. صدق الله العظيم.
Sadaqallahu alazim. Wannan ayar yana da kyau mu dinga kwaikwayon shugabanmu sallallahu alaihi wasallam akan ta. Allah yana gaya masa wasbir wa ma sabaruka illa billah. Ya Rasulullah, ka riƙa haƙuri. Haƙurinka ba na tsoro ba ne, a kana yi ne don Allah. Ba wai haƙuri ba ne na ba za ka iya rama abin da aka yi ma ba, a haƙuri kake yi saboda Allah. Wala tahzan alaihim wala taku fi daiqin mimma yamkurun. Kar kai fushi da su, kar kai kunci da abin da suke shirya maka na tanadi. Wato a nan yana da kyau yan uwa mu sani, masu cutanka a lahira su ne masoyanka, masu taimakonka a lahira su ne maƙiyanka. An gane? Menene cuta? Ba zagi ba, da ƙage, da ƙazafi, da sharri, da makirci, duk hanyar da ka bi ta alheri a toshe. To ranar lahira za ka ga duk wannan sharrin alheri ne aka tara maka a can. Duk sharrin mutane da suke maka, Allah yana saka maka, yana saka maka. Ranar lahira za ka gan shi tsibi tsibi. Amma alherin da aka dinga yi maka a duniya, a lahira ba shi. Waɗanda suka yi masu su za su kwashe kayan su su wuce aljanna. To waye masoyinka a ciki? Eh? Kaga a duniya mu mun fi son waɗanda suke bamu, amma a lahira za su kwashe kayan su su wuce aljanna. A duniya kuma waɗanda suke cutan mun nan ba ma san su, amma a lahira za mu ga gayanan sun tara mana lodin lada. Allah malam, ga su kuma a ɗaɗɗaure. Mutum ya maka alheri gashi an ɗaure shi. Wancan kuma a duniya ya maka, mutum ya maka sharri an ɗaure shi. A nan duniya kuma mutum ya maka alheri ya wuce aljanna ya baka a tsaye. Wanne kake so? Alherin dai akwai daɗi ko? Amma a lahira ba lada.
Wanda ya alherin shi zai samu lada. Amma sharrin nan da mutane suke maka, duk hanyar da ka ba a toshe, duk wani abu a jefe ka, a yi maka asiri, a yi maka ƙazafi, a cuce ka, a cuci 'ya'yanka, wannan duka lada ake tara maka. Ranar lahira watakila ayyukanka ba su kai ba, wannan cututtukan su za su kai ka matsayin da bai kamata ka kai ba. To amma dai Allah ya kiyaye mu. Don wani sharrin sai ya raba ka da imani. Akwai wanda in yi ma sharri, wallahi sharrin ma sai ya hana ka sallah. Ka tayi sallah ka kasa yin ruku'u, Allah kai ta tunani me kamai. To Allah ya kyauta. A nan ne Shehu Tijjani ya ce mu daina cutan almajiransa. Ya ce in an zauna wurin wazifa annabi yana kallon zuciyoyin kowa. To in ya ga damuwa a zuciyar wani sai ya kalli wanda ya sa ma damuwar. To in fa taimakon Allah bai riski wannan mutumin ba, in annabi ya ga damuwa a zuciyar wanda yake gaban shi, shikenan wancan mutumin an gama da shi. Shine Shehu Tijjani ya ce ku daina sa damuwa a cikin zuciyar almajiranmu dan kar annabi ya ganta. In ya ganta zai ga ya ce ga nan wani ya sa mai damuwa, an zo ya ma manta ma muna gaban shi, tunani kawai ke ta akan cutar da aka yi mishi. To wannan fushin da annabi zai sai taba wanda ya cuta. To shine sai kaga wani abu ya faru. Allah ya kyauta.
Na'am. Inna Allaha ma'al ladhina taqaw
Ku sani cewa Allah yana tare da waɗanda suka tsorace shi,
wallazina hum muhsinun.
waɗanda su ne masu kyawawan aiki.
Wa qala ta'ala.
Allah madaukakin sarki ya faɗa a cikin suratul Anfal.
In tattaqullaha yaj'al lakum furqanan.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إن تتقوا الله يجعل لكم فرقانا ويكفر عنكم سيئاتكم ويغفر لكم والله ذو الفضل العظيم. صدق الله العظيم.
Sadaqallahu alazim. Na'am.
In tattaqullaha.
Shehu Tijjani Allah ya ƙara mar yadda. Ya ce Allah tabaraka wa ta'ala ya faɗa a cikin suratul Anfal aya ta 209 ko aya ta 29. Ya ce in tattaqullaha, ya ku bayin Allah muminai, idan kun ji tsoron Allah ya ji Allah kun furqanan, Allah zai sanya Ya ji Allah kun furqanan, zai sanya haske a cikin zuciyarku.
Yaj'al lakum furqanan.
Wannan hasken zai dinga nuna muku gaskiya gaskiya ce, ƙarya ƙarya ce. Zai nuna muku hanyar aljanna, zai nuna muku hanyar wuta. Wannan hasken da Allah zai sa muku, amma sai an ji tsoron Allah, Allah yake saka hasken a cikin zuciya. Allah ka bamu.
Amin.
Na'am.
Wa qala ta'ala.
Allah madaukakin sarki ya faɗa a cikin suratul Baqara.
Wattaqullaha wa yu'allimukumullah.
Aya ta 282 ya ce me?
بسم الله الرحمن الرحيم. وأشهدوا إذا تبايعتم ولا يضار كاتب ولا شهيد وإن تفعلوا فإنه فسوق بكم واتقوا الله ويعلمكم الله والله بكل شيء عليم. صدق الله العظيم.
Sadaqallahu alazim.
Wa qala ta'ala.
Allah ta'ala madaukakin sarki ya faɗa.
Wattaqullaha.
Kaga dukanmu nan ba ɗalibai ba ne?
Na'am.
Ai dukanmu nan muna neman ilimi ko? To shine Shehu Tijjani ke gaya mana, wato wanda ke neman ilimi ya tsoraci Allah, domin Allah tabaraka ta'ala ce wattaqullaha, ku tsoraci Allah.
Wa yu'allimukumullah.
Sai Allah ya sanar da ku ilimi, abinda ba ku sani ba sai ku san shi.
Wa man arada.
To wannan magana ta cika anan. Su ma an kiyaye su ko? Me asalin magana ita wannan da muka gare?
At-taqwa, taqwallahi azza wa jalla.
Yawwa, tsoron Allah, abubuwan da tsoron Allah yake bayarwa.
Na'am.
Ko?
Na'am.
To sai a bibiye su. To zai shiga wata magana kuma Allah ya ƙara mar yadda.
Amin.
Ya ce wanda duk yake nufi
Allah ya kuna lishaitani alaihi sabilun.
kada shaiɗan la'anannen Allah ya samu wato wata ‘yar kafa Ko wata 'yar hanya da zai samu shigowa zuwa gare shi. Kun san shaidan wata hanya yake samu ko kafa 'yar ƙarama, to shi zai shigo sai ya ƙara mata faɗi. Amma haka kawai shaidan bai shiga mutum sai ya samu wata kafa ko wata hanya. Sai Shehu Tijjani ce wanda bai so shaidan ya samu wannan kafa ko wannan hanya, to ya zo ya saurare mu, mu ba shi shawara.
Na'am.
Maulana kenan. Allah ya ƙara mar yadda. Wallahi mai tsoron Allah ne. Billahi azimi, lokacin da na je Ainu Madi na ji ƙamshin tsoron Allah a garin. Ba waya inda yake ba. Hakanan Fas, hakanan Abi Samgun, duk inda Shehu Tijjani ya taɓa yin wani abu, wallahi in naje har na samu Ahzabu na Aurat. Wani lokaci in tsatsaye min yawa ina ɗauko Ahzabu na Aurat din a cikin maktabarsa ne, in na shaƙe shaƙe sai ji tsoron Allah kawai a cikin wannan Ahzabu na Aurat ne. Wallahi mai tsoron Allah ne Shehu Tijjani, mai tsoron Allah ne sosai. Inda ake zakin shi karka je wurin, inda ba a san shi ba karka yi magana shi, ka kyala mutane. Karka ce za ku zauna da wanda bai san shi ba ko ke kin shi ku daidaita. Kar a daidaita, ya tafi ya ci gaba da kin, kai ka tafi ka ci gaba da san shi, ka rabu da shi kawai. Amma bawan Allah ne wanda Allah ya yarda da shi sosai sosai, kuma malaman zamaninsa duk sun yarda da shi. Wallahi kuwa suna kafa misali da shi, har da gidan shi ma ana kafa misali. Allah ya kara mai yadda.
Na'am. Fa alaihi bi tashihi al-ubudiyyati lillahi azza wa jalla.
Sai Shehu Tijjani ya ce to ga shawara, duk mutumin da yake so kar shedan ya samu wata hanyar da zai shigo wurinsa ya lalata shi, to abin da muke so da shi shine ina masa wasiya da ya kyautata ingancin bautarsa ga Allah. Ka kyautata ingancin ibadar Allah, ka kyautata ta. Ka daina yin sallah buji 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 haka. Ka dinga yin komai cikin ikilasi da natsuwa.
Na'am. Wal ikhlasi.
Wal ikhlasi, da kuma kyautata bauta ga Allah tabaraka wa ta'ala, shine ka bauta Allah ba dan kwaɗayin lahira ba. An gane? Wani zai ce to kuma wani karatu ne nan shi kuma. Farko ka inganta ibada bautarka ga Allah ba dan duniya ba, ka sa ikilasi ka yi masa ibada ba dan kwaɗayin aljanna ba, in ji Shehu Tijjani. In shaidan ya ga baka neman duniya baka neman lahira, Allah kake nema, zai kiyaye ka. Amma da ya ga duniya sai ya shigo, in ya ga kwaɗayin lahira sai ya shigo. Amma da ya ga ba duniya a lamarin ka ba lahira, Allah kawai, sai ya ce wannan ya gama da mu. In mutum ya zama na Allah zalla, shaidan bai iya yin wani abu da shi.
Na'am. Wal isti'azati billahi azza wa jalla.
Wal isti'azati billahi, da kuma yawan neman tsari da Allah daga sharrin shaidan da nafsu da hawa da duniya. Wai Shehu Balarabe ya nemi tsari da su ko? Me yake cewa ne? Ka gusar da shaidan da nafsu garan gami da hawa. Ya rabbana ka kiyasan hasidai makiya. Gafarta dukkan zunubaina kaman afuwa. Eh? Har ƴan uwa mata gami da ɗiya. Allah ya bamu abin da ya roƙa. To,
Inda al-ihsasi bi shiddatin.
A yayin da bawa ya ji alamar tsananin ƙasƙancin talauci da rashin lafiya za su raba shi da Allah da manzo. Sai Shehu Tijjani ce ka nemi tsari. Da talauci ya yi maka yawa, ka dinga neman tsari. Allah ya yi maka tsari da wannan talauci.
Amin.
Allah ya maka tsari da wannan rashin lafiya.
Amin.
Allah ya maka tsari da wannan saban Allah. Allah ya maka tsari abubuwa da yawa da wanda duk zai dame ka, ka nemi tsari. Ba shaidan kawai ake neman tsari da shi ba. Talauci in ya ƙarfi ka nemi tsari da shi. Sai ya raba ka da Allah shi ma. Sai ya sa ka zauna kana ta gunaguni, ga su Emmanuel can duk an ba su mu kaza. Da an ce da wa kake kuma sai ce a ni ba da kowa nake ba. Allah ya kyauta. To,
Wa tashihil imani.
To ka gani ko? Sannan kuma Shehu Tijjani Allah ya kara mar yadda ya ce da kuma yawai, wato yawan kyautata ingancin imani. Duk abin da zai kara ma imani ka dinga inganta shi.
Wa tawakkuli ala Allah azza wa jalla.
Da kuma dogaro alallahi azza wa jalla, bisa Allah mai girma da ɗaukaka.
Qala Allah ta'ala.
Allah maɗaukakin sarki ya faɗa a cikin suratul Nahali.
Innahu laysa lahu sultanun ala alladhina amanu
wa ala rabbihim yatawakkalun.
بسم الله الرحمن الرحيم.
فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم. إنه ليس له سلطان على الذين آمنوا وعلى ربهم يتوكلون. صدق الله العظيم.
Sadaqallahu azim. Ya ce me?
Na'am. Ta'ala.
Ai ba a manta da asalin magana ba ko? Ya ce wa man arada an yakuna lishaitani Allah ya kuna lishaitani alaihi sabilu. Wanda yake so kar shaidan ya samu hanyar zuwa wurin shi, to ga hanyoyi. To shine daga ciki Shehu Tijani Allah ya kara mar yadda ya ce akwai dogaro da Allah. In ka dogara da Allah, shaidan ba yadda zai da kai. Sai ya kawo aya ya ce me?
Innahu
Lalle hakika cewa shi shaidan
laysa lahu sultanun
bai da wata dama
ala
akan waɗanda suka yi imani kuma suka dogara
wa ala rabbihim
suka dogara ga ubangijinsu. Wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuhu.
Na'am. Wa qala ta'ala.
Kuma sannan madaukakin sarki ya faɗa a cikin suratu Araf.
Wa imma yanzaghannaka minash shaitani nazgun fasta'iz billah.
Har sau biyu ma yana faɗi, ya faɗi a cikin suratu Fussilat, ya faɗa a cikin suratu Araf.
بسم الله الرحمن الرحيم. وإما ينزغنك من الشيطان نزغ فاستعذ بالله إنه سميع عليم. صدق الله العظيم.
Sadaqallahu alazim. To ka gani ko? Shehu Tijani Allah ya ƙara mar yadda ya gaya mana cewa duk lokacin da muka ji alamun wani abu na saɓan Allah ko tsanani ya taso, to mu nemi tsari da Allah. To shine sai ya ce dalili Allah tabaraka ta'ala shine ya faɗa a cikin suratu Araf yake cewa wa imma yanzagannaka. To kuma idan wata fusga ta fusge ka,
Wa imma yanzaghannaka minash shaitani
idan wata fusga ta fusge ka daga shaidan wanda yake la'anannen Allah,
fasta'iz billah.
To ka nemi tsari da Allah. Wato idan shaidan ya zo ya kaɗa maka gaggan ganga, kun san shaidan yakan yi kiɗa a kunnen mutum. Waɗansu molo yake kaɗawa, waɗansu gurmi, waɗansu kalangu, waɗansu jita, waɗansu sarewa, waɗansu ma fito shaidan yake yi. Allah kuwa, irin yadda kaga abokai suna yi ɗinnan, mutum ya zo ƙofar gidan abokinsu kawai sai ya fito kawai, iyayen ba san me aka yi ba, shi fitan ya gane zai fita. To shaidan ma yakan yi fito a kunnen mutanen shi kawai sai a shiga harka. To shine Allah ya ce duk sanda shaidan ya yi muku irin wannan, ku nemi tsari da Allah. Fasta billahi, ku nemi tsari da Allah tabaraka ta'ala ma madaukakin sarki.
Wa qala.
Kuma Ubangiji ya faɗa a cikin suratu Sad aya ta 83.
Illa ibadaka minhum al-mukhlasin.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. قال رب بما أغويتني لأزينن لهم في الأرض ولأغوينهم أجمعين إلا عبادك منهم المخلصين. صدق الله العظيم.
Sadaqallahu lazim. Idan ana bibiyan ayoyin za a gane magana. Wato Shehu Tijjani sai ya zubo magana, sai ya fara zubo ayoyi kuma. To kai ne zaka dinga ɗaukar ayan kana kai su, wannan ayar ga magana da ya sa ya kawo ta, wannan ayar ga magana da ya sa ya kawo ta. In ba a manta ba, a farkon maganarsa ya yi mana umarni da tasihul ubudiyya, ko ba haka ba? To sai yake gaya mana cewa mu zama masu ikilasi. Sannan ya dawo ya gaya mana cewa mu zamanto masu neman tsari. Sannan ya ce mu dinga inganta imani. Sannan ya ce mu riƙa yin dogaro. To a cikin wannan ikilasin da ya faɗa ɗin cewa mu dinga ikilasi, shine sai kawo aya. Sai ya ce shaidan lokacin da Allah ya tsine mishi ya kore shi, ya gaya wa Allah cewa sai ya halakar da 'ya'yan Adamu.
Sai ya ƙawata musu saɓan Allah. Amma da bakinsa ya faɗa sai ya ce sai dai bayanka waɗanda kai ka tsarkake su. To kuma Allah ba zai tsarkake ka ba sai ka tsarkake ibada ka gare shi. In ka tsarkake ibada ga Allah ya zamanto duk abin da kake dan Allah kake ba dan wani ba, to shi kuma Allah sai ya tsarkake ka daga barin shedan ya taba ka. Allah ka ba mu wannan makami. Sai ya ce me?
Wa qala illa ibadaka
illa ibadaka minhumul mukhlasina, sai dai bayinka ababan tsarkakewa daga cikinsu, su kaɗai ne ba zan iya taɓa su ba. Na'am.
Wa man arada al-mahabbata min Allah.
To ya gama da waccan magana.
Azza wa jalla.
Ana lura ko?
Na'am.
Ya gama da waccan magana kuma ya sake sakkowa. Allah ya ƙara mar yadda. Shehu Tijjani radiyallahu anhu ya ce wanda duk yake so ya samu tatacciyar soyayya, wa man arada mahabbata, wanda duk yake so ya samu tatacciyar soyayya
min Allah azza wa jalla
daga wurin Allah mai girma da ɗaukaka,
fahiya fi salasati.
To zan gaya masa asirin wannan soyayya yana cikin abubuwa ne guda uku. Duk wanda yake son soyayyar Allah tatacciya, to a cikin abu uku zai samu. Na farko, na farkonta,
Awwaluha mahabbatuhu subhanahu wa ta'ala.
Soyayyar Allah mai maɗaukakin tsarki. Soyayyar Allah mai maɗaukakin tsarki. Idan bawa ta ya so Allah mai girma da ɗaukaka, to ya sani Allah ya so shi. In ka ƙi Allah, Allah ya ƙi ka. Man ahabba liqa Allah ahabba Allahu liqa'ahu, wa man kariha liqa Allah kariha Allahu liqa'ahu. Wanda yake son haɗuwa da Allah, Allah yana son haɗuwa da shi. Wanda baya son haɗuwa da Allah, Allah shi ma baya son haɗuwa da shi. Sai ya ce me?
Qala ta'ala.
Madaukakin sarki ya faɗa a cikin suratul Ma'ida.
Yuhibbuhum wa yuhibbunahu.
Allah yana son su wa yuhibbuhum, Allah yana son su wa yuhibbunahu, su ma suna son shi. To a nan zaka gane ashe ba za ka so Allah ba sai ya so ka. Duk wanda ya ga yana son Allah, to Allah ne ke son shi. Allah ya ƙara mana son sa.
Saniha.
Mutumin da kake son shi zaka dinga yin aiki dan shi ne ba dan wani abu. In kaga kana yin aiki dan wani dalili, to wannan dalilin kake so ba mutumin ba. Da yawa wayan da ake wa 'yan mata kenan, ake yaudarar su a cuce su. Da yawa mutane sukan samari sukan je wurin 'yan mata, ba 'yan matan suke so ba, wata manufa suke so, sai su cuce su, sai su cuce su. To haka mutane, mutum zai zo wurin ka ce yana son ka, amma watakila kana da ƙarfi ne, shi kuma yana da makiya, in aka gan shi tare da kai ba za a iya zuwa inda yake ba. Wani kuma yana son ka kana da kuɗi ne, yana so ka dinga bashi. Wani kuma yana son ka ne don wani dalili. To haka nan da yawa mutane suna cewa suna son Allah amma aljanna suke so. Wallahi ba shi suke so. Da a ce Allah zai turo mala'ika ya shela da asuba, ya ku jama'ar duniya, a ce muna jin maganar mala'iku, Allah ya turo wani mala'ika ya ce ya ku jama'ar duniya, ku sani Allah ya ce a shaida muku aljannan nan an fasa, mun rusa ta jiya, jahannaman nan an kashe, mun zuba mata ruwa jiya, kawai ya ɓace. Za ka yi mamaki, wallahi sai kaga aran ma a club. Allah malam ta gare za gare wake ashe ba ashe du kawai shirme ne, ba wai Allah ake so ba. To masana Allah su kuma a lokacin za su ce masha Allah, yanzu za mu bauta Allah dan Allah. Amma mutanen da suke da wani interest, suna son aljanna ne ko suna tsoron wuta ne, mutum ya ɗaga giya zai sha ce ka akwai jahannama ba, sai ya aje. Shi ko wanda ya san Allah zai ce "Ah, fushin Allah ya fi jahannama zafi." Wanda ya san Allah zai ce yaddar Allah ta fi aljanna daɗi. To sai kaga ya bar saɓan Allah ɗin. Saboda haka sai mu kiyaye wannan matsaya ce inda kake, in ka samu matsaya sai mu Na'am.
Na'am. Saniha.
To ka gani ko? Na farko san Allah.
Na'am.
San Allah. San Allah. Na biyu,
Ittiba'uhu sallallahu alaihi wa sallam.
Biyayyarsa tsira da aminci su tabbata a gare shi.
Fi kulli harakatin.
A cikin dukkan motsi.
Wa sukuni.
Da kuma natsuwa.
Wa qawlin.
Da kowane irin zance na shari'a.
Wa amalin.
Wa amalin, da kuma kowane irin aiki na ɗariƙa.
Wa halin.
Da kowane irin hali na haƙiƙa. An gane ai.
Na'am.
Ƙaulu shari'a ne, fi'ilu ko amalu ɗariƙa ne, halu haƙiƙa ne wannan. To ana so mutum ya bi Annabi sallallahu alaihi wasallama da zance da aiki da hali.
Qala ta'ala.
Ka bi Annabi da shari'arka, ka bi Annabi da ɗariƙarka, ka bi Annabi da haƙiƙarka. Duk haƙiƙar da ta saba Annabi ƙarya ce, ba haƙiƙa ba ce. Kamar yadda duk ɗariƙar da ta saba manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ƙarya ce, ba ɗariƙa ba ce. At-turqu kulluha masdudatun amama al-khalq illa man iktafa asarar rasul sallallahu alaihi wasallama wattaba'a sunnatahu wa lazima dariqatahu, li'anna turqul khairati kulluha maftuhatun alaihi sallallahu alaihi wa alihi sallam. So da haka ana so da shari'arka da ɗariƙarka da haƙiƙarka ya zama Annabi suke bi, ba ra'ayinka kake yi ba. Ina ji kama akwai baitin ma da Shehu ya kawo wannan ko? Menene ke cewa? Abani hubbu Ahmad wal farqu wa jam'i habani hubbu Ahmad ko? Eh? Cikin Shifa'ul Asqami. Na'am. Wa hal yata'atta hubbu ghairi Muhammadin fa hubbu siwal mahil amayatu wal fisku. A ba wannan ba. Sai ke fa hubbu siwal mahil ama'a na wa jam'i haqiqata habani hubbu Ahmada ta bani ƙaunar Annabi Ahmadu Bushra Isa wal farqu da shari'a. Farko shari'a ne, jam'u haqiqa ke. Maganganu ne irin na sufaye, sai su faɗi magana sai su karkice ka rasa ma inda. Tattarawa haƙiƙa ne, rarrabawa shari'a kenan. Ga babanka, ga mamanka, ga ɗanka, ga matarka, ga shari'a kenan. Dunkulewa haƙiƙa kenan. Haka yake. To shine Shehu ya ce shi dukkan waɗannan Annabi kawai suke nuna mai. Ba wata haƙiƙa da za ta juya Annabi baya, ba wata ɗariƙa da za ta juya Annabi. Duk ɗariƙar da aka ga ba Annabi a ciki ba ɗariƙa ba ce, san zuciya ce. To Allah maɗaukakin sarki ya faɗa a cikin Suratu Ali Imran.
Qala ta'ala. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah.
Babban magana, babban magana.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم. صدق الله العظيم.
Sadaqallahu alazim.
Qul in kuntum tuhibbuna Allah.
Wai yana gaya mana dalili ne. Na gaya muku cewa idan kuna so Allah ya so ku, na farko ku so Allah. To sai Shehu Tijjani sai yake ce amma fa ku sani san Allah baya yiwuwa sai an bi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ce ba ra'ayina nake gaya muku ba, Allah shine ya faɗa a cikin Suratu Ali Imran aya ta 31. Mai so ya je ya duba. Allah yana faɗa ya ce me?
Qul
Ya Rasulullahi, ka ce da su,
in kuntum tuhibbuna Allah
in kun kasance kuna son Allah, to ku bi ni, Sai Allah ya so ku.
fattabi'uni yuhibbukum Allah.
Kaga magana ya kare ai. In kun ce kuna son Allah, manzo Allah ya ce to ku bi ni, in kuka bi ni sai Allah ya so ku. Na'am.
Salisuha.
Na ukunta,
at-taharatu al-kamilatu.
Tsarki shine samun cikakken tsarki na hadasi da na khabasi, ko kuma ka ce a samun cikakken tsarki ba na hadasi ba, ba na khabasi ba. A'a.
Wahiya.
Ita wannan tsarki
min kulli ma siwa Allah azza wa jalla.
Ana so ne ka tsarkaka daga dukkan abin da ba Allah ba.
Zahiran wa batinan.
Zahiran wa baɗinan, kuma cikinka da wajenka. Wajenka Allah, cikinka Allah.
Qala ta'ala.
Shehu Tijjani ce shi ma wannan ba ni na faɗa ba, Allah maɗaukakin sarki shine ya faɗa a cikin Suratu Tauba aya ta 108.
Wallahu yuhibbul mutahhirin.
بسم الله الرحمن الرحيم. لا تقم فيه أبدا.
لمسجد نسس على التقوى من أول يوم أحق أن تقوم فيه، فيه رجال يحبون أن يتطهروا والله يحب المطهرين. صدق الله العظيم.
Sadaqallahu azim. Wato a nan
وقال تعالى:
ya gaya mana cewa idan mutum yana so Allah ya so shi, to al'amura ne zai riƙe waɗanda suke daga cikinsu akwai soyayyar Allah ɗin, sannan akwai biyayya ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma biyayyar cikin motsi da shiru, zance da aiki da hali. To sai ya ce na uku shine samun cikakken tsarki. Bawa ya zama ya samu cikakken tsarki, irin tsarkin da Allah ya faɗa a cikin suratul Tauba, ya ce me?
والله يحب المطهرين.
Kuma shi Allah yana son masu neman tsarkakuwa hissan wa ma'ana. Duk mai neman tsarki zahiri da baɗini, Allah yana son shi. Ka tsarkake jikinka ya zama baka da ƙazanta, ka tsarkake zuciyarka baka da hassada ko gilli ko munafunci ko girman kai. Zahirin ka tsafta, baɗinin ka tsafta. To Allah yana son wannan. Saboda ka yan uwa, lokacin mu yayi, za mu dakata sai idan Allah ya kai mu zuwa Juma'a mai zuwa, Shehu Tijjani zai ci gaba da gaya mana abubuwan da za su gyara rayuwarmu. Yanzu kaga wannan bayanan da aka yi yanzu, da kowannen mu zai tafi gida ya je ya dinga bibiyar su kaɗan kaɗan kaɗan, to kwana nawa ne za ga mutum ya zama wani cikakken bawan Allah.
Alhamdulillah.
Wallahi zai zama cikakken bawan Allah. To amma rashin tsayawa, waɗannan karance-karance ba karatun jayayya ba ne, ba karatun musu ba ne, a karatun aiki ne. So ake ka je gida ka dinga yin su, ba karatun feleke ba ne. Ka je ka dinga gwada su, ka dinga gwada su, ka dinga gwada su. Da an samu wata ɗaya, wata biyu, wata uku, za ka yi mamaki. In aka yi fari a garinku, kai kaɗai da ka ɗaga hannu sai ka ga an sami yayewa. Allah ya ba mu sa'a, Allah ya taimake mu. Ya Rabbi, ya Rabbu, ya Rabbahu, ya Samadu, fa kun mugisan lana ya Wahidul Ahadu, ya Barru, ya Witru, ya Ainal Muradi ajal, ya man la lahu shafa'un kalla wala waladu, agis ubaidan wa farrij karbahu abadan, ya man la shabiha lahu haqqan wala niddu, anta al-giyasu li kulli khaifin wajalin, ya Rabbu, ya Haqqu, ya man la lahu diddu, farrij li ummati khairil khalqi gammahum wa la yanaluhum nasabun wala hasadu, بالمصطفى المجتبى المختار سيدنا محمد طاهر الأنسابي أحمد، صل وسلم على خير الورى جددا محمد آله أصحابه سند. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب.